To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. To a gurguje dai ga mu a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto masu kallonmu. Ga dai yara nan sun fara dambatawa kafin manyan su fito. Wato ɗan bahagon Zazu ne suke dambatawa da wani baƙon bagurmaɗe. Mai baƙin wandon shine ɗan bahagon Zazun daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai wandon kalar shi ma dai kamar baki-baki mai ɗan cizawa shine daga ɓangaren gurmaɗan masu kallon mu.
In sun ki baka da ko mai kiɗan gana ka sata.
To masu kallon mu, ga kuma wani wasa na shi ma again ya haɗu tsakanin wato Jamus ne dai da Gurmaɗa. Mai jan wandon shine daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai farin wandon shine daga ɓangaren wato Jamus.
Da ya taho ka naushe ciki ne.
Kai! Eh! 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 To masu kallon mu, dan bane dai ake yi guda biyu yanzu gashi nan, duka dai na 'yan yara ne da 'yan matasa matasa. Nan dai Bahagon Zazun ne mai bakin wando da ratsin ja, shi kuma wancan wato tsakanin Bagurmaɗe ne da kuma Bajamushe. Ɗan dogon dai shine ya gama dambe, gashi nan ya ƙara da wai bai ma yi dambe ba ma ashe. Ɗan dogon shine daga Jamus ɗin wannan kenan. Shi kuma mai ruwan wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ga Garba ɗan uwan Ibrahim ɗan gulmi. Ya kyau ɗauko waƙa garkuwar Cindo. Labaran ɗan gwamba ya ɗauko waƙa garkuwar Cindo. Rawa suka yi suna ƙarawa. A nan sani. Shage rawa suka yi suna ƙarawa. Ashe sarki wa'adi.
To masu kallon mu, alƙalin wasan da ya raba mana hankali biyu.
Sai Garba ɗan uwan Ibrahim ya ɗauko waƙa jansi ɗan horo. Ya taho yana rawa yana ƙarawa. Shata na Garba tun ga turmin farko. Sarkin dambe ya zauna ya gaba tashi. Aminu ban tsaya nan ba. Muhammad, Baga Muhammad. Aminu ɗan wala. Ina ba.
Masu kallon mu, wallahi sun raba mana hankali biyu. Amma bari mu ɗauki wanda ya fi kyan. To masu kallon mu, har yanzu dai shagon Rusau ne suke fafatawa da dai wannan bajamusa.
Mai gida Garzali, yadda ka yi mai kyauta kan bani, babu laya.
To ga dai wannan wasa na shi ma ana bakatan 'yan banza.
Ko da mangare. Ko da mangare.
To masu kallon mu, wannan kuma yalan Musan Alƙanin Bello ne da shi da wato shagon dogon na Aisha masu kallon mu. Wai aljanin bahagon taɓara kenan shine mai farin wandon daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai yalan wato ɗan farfarin kenan wanda ya kai bugu shine yalan Musan Alƙanin Bellon daga ɓangaren wato Jamus.
Jirgi wani
To dan ba dai biyu ake yi, wallahi dan ba biyu dai ake ta yi gashi. To, kamar dai Musan Gyalangen yana, Musan Alƙanin Bellon yana kaiwa aljanin bahagon taɓaran hari. Nan kuma dai har yanzu shagon Rusau ne na ɓangaren Gurmaɗa mai baƙin wandon da kuma wato baƙon bajamushe. To, gashi nan dai ana ta fafatawa shi kuma wannan tsakanin Musan Alƙanin Bellon da kuma aljanin bahagon taɓaran masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato dogon autan na Aisha da kuma wani bajamuse masu kallon mu.
Farin wandon dai shine wato dogon na Aisha daga ɓangaren wato gurum. Ayya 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 ya masu kallon mu, wallahi wannan baƙon bajamusan wato ya kashe wato shagon abin inda ne ya kashe dogon na Aishan masu kallon mu. Gashi ta tafi da shi, za a zagaya da shi shi ma. To masu kallon mu, kaddara autar ɗan Bunza kenan da shi da Salim na wuta-wuta aka haɗa wannan wasa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa na shi man ƙara dawowa tsakanin aljanin bahagon tabara da kuma wato Musan wato yalan Musan Alƙanin Bello. To wallahi aljanin bahagon tabaran sai lafta mai kafa yake, shi kuma yana zungura mai hannu. Amma fa aka haɗu ba kyau, daga an haɗu ba kyau masu kallon mu. Aljanin bahagon tabaran shine mai safa a kafa daga ɓangaren Gurumada. To alƙalin wasan ma ya zo masu kallon mu. Ga kuma wani wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Teren Yahayan Tarasa da kuma wato kamar bahagon callan Jamus ne masu kallon mu nake tunani.
Ba ta kai. Kai, ku dawo nan kai. Kowa ya kama guda nan kowa. To na asibitin ya ɗauka. Na yalo, wa ka kama? Auta ya biyar. To, shi ku biyu tarara.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To gashi nan ana baka ta ayya! Ya masu kallon mu, wallahi aljanin ya hayan tarasan dai ya hallaka. Ashe ba bahagon callan Jamus ɗin ba ne, wallahi escort ɗin autan Mamman ne, wallahi ya halaka shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai ka.
Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma wato bahagon Fala. Bahagon Falan dai shine mai hula kuma bahago ne daga ɓangaren Jamus, shi kuma Salim na wuta-wutan shine wato shi ma dai mai bakin wando ɗan gajere-gajere ba hula a kan shi daga ɓangaren Gurumada. Ga dai wannan wasa na ata ayya ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu, Sufi Ibrahima wa Musa, wallahi Salim na wuta-wutan dai ya aika bahagon Fala lahira ya gano ana ɗan wake masu kallonmu.
Maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi.
Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafira a kama ki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Mai waƙa na ya tafi da Salim na wuta wutan yana kewayawa da shi masu kallon mu. Ga wasa nan kuma ya ƙara haɗuwa tsakanin wato mai ƙarfin lumbo da kuma wato wani baƙon bajamise shi ma. Ba mu dai gane sunansa ba sai nan gaba masu kallon mu. Shine mai hular aka da safa a ƙafarsa baƙa da fara-fara a gwiwa. Shine wato daga ɓangaren Jamus. Shi kuma mai ƙarfin lumban shine mai dogon wando mara hula a ka daga ɓangaren Gurmaɗa. To gashi nan dai suna cin kunama kwaɗo.
Na gode Usman Shagari, Garba mai rena. Ga Alhaji Nasiru
To ga dai wannan wasa na masu kallon mu.
Ga da alana waƙa dambe. Na gode mai gida Garzaji.
To gashi nan ana cin kunama kwaɗo.
Sama zalina mama ya bi da
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sama zalina. Sama zalina. Sama zalina. Ya Allah ka kama.
To mai ƙarfin lumban dai shine da wannan baƙon bajamise.
Ya auta auta.
To wallahi wannan baƙon bajamisan da ya zama bako ba a san halinka ba.
Kai ni argungunan sauka. Argungunan sauka. Na taiwaran wasa. Ga ɗan moye mai ganga. Ga izo jan wai za a
Ta ‘yan gare ina ba.
Kai kowa rena aiki na.
Sai ya rena aiki ne.
Kowa da aiki.
Da ruwan dawa.
Sabo zalita mai wani.
Ga dai wannan wasa nan ya ƙi ci shi ma dai ya ƙi cinyewa na waɗannan yara masu kallon mu.
Ba a zuwa nesa. Eh? Jiwa ta wannan abin.
Ba haka dan ne kaso ba.
To Allah shi sama.
To ga dai wannan wasa nan wallahi mai ƙarfin lungon ya farmaki dai wannan baƙon bajamusa.
A
Har yau.
Lamuroni.
Anaduna mai wani
To shi. Don Allah jama'a, ana ba ku cikin littafi. Ana ba ku cikin littafi wanda Allah ya sani don Allah. Rubutun bashi na wanda Allah ya sani za a bashi 10,000. 10,000 tukunci ka don Allah ce a yi da littafi. Don Allah wanda Allah ya sa gane ka a bashi goro ne za a bashi ₦10,000. Littafi na an kai so a je ya waɗi. Kuma rubutun na bashi na. Wanda Allah ya sa gani za a bashi 10,000. Cash.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin wato Bahagon Alin Tarara da kuma na Aisha mai dambe.
Dama roƙon da ni ma Allah kada shi amshi rayuwata sai na cika wannan alƙawarin. To Allah ya cika mini alƙawari na jiya. Motar da Tambuwal bai bai, to ga ta nan ga Alasan. Mashin ɗin da Tambuwal bai bai, ga shi nan ga Kusilai. Na ba shi aban ₦750,000. Ina kake? Ka zo nan. Na ba Junior Ramadan ₦500,000. Wannan na baka 700,000 a shi lasfika can. Na baka 750,000 ko ban baka ba?
Assalamu alaikum yan kallo na Sokoto baki ɗaya da ma na sauran ƙasashe baki ɗaya. To gaskiya na farko za mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya sa aka yi wannan wasa aka tashi lafiya, ba wanda ya ji ciwo a cikin mu, ba wanda ya ji rauni. To duk wannan alƙawarin da aka ɗauka mana kowanne an cika. Mun gode kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah. To
Mun gode sosai da sosai. Kuma masoya muna godiya wanda suka taya mu da addu'a da wanda suka ba da goyon baya akan wannan dambe, muna godiya, mun gode sosai da sosai.
magana ta biyu, idan aka yi dambe aka ƙare, wanda ya ɗai da na biyu ana saka musu ko shi ya ci mota.
To masu kallonmu, Sha'aban barin Isa Kasan kenan kuka ji ya gode.
Sannan magana ta biyu, da mai ganin layinmu da mai cewa muna son wani ko ba mu son wani, shi wanda ka son a yi wa da ya kaso ya gwada da ya kaso ja ko ka ɓaci Tambuwal ko ka yabi Tambuwal.
To masu kallonmu, wallahi na Aishan ya farmaki Bahagon Alin Tararan ba mu lura ba, gashi nan dai an zo kusan bakin iyaka masu kallonmu.
Yau na samu kol ya kai guda 40 na waɗanda ban ma sani ba akan yadda
Bahagon Alin Tararan da shi da wato na Aishan masu kallonmu.
ka shiga da kyau yau ba na Aisha. Wannan shi ne mai gidan na Aisha, shi an na Aisha, wancan shi ne autan na Aisha.
To kun ji abin da President Tambuwal ɗin yake faɗa masu kallonmu.
Da shi da Alin Tarara. Ina dogon na Aisha? To ina son duk wanda ka gidan damben ta cikinsu kowa shi dambe 15, ka yi kwana 15 ka huta.
Kallonmu ga dai wannan wasa nan a
Kafin kuma wani abu ya taso.
La ilaha illallah.
ayya ya masu kallonmu, wallahi na Aisha mai dambe ya aika Bahagon Alin Tarara lahira, har yanzu bai dawo ba masu kallonmu.
Bahago Alin Tarara yana lahira har yanzu bai dawo ba. Wallahi wata na Aisha ya kace shi ga makoshi. Ga ya can lauye. Bai gane gaba, bai gane baya, bai gane sama, bai gane ƙasa.
Ayya! Ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu, subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallonmu, Sufi Ibrahima wa Musa masu kallonmu, wallahi na Aisha mai dambaye, wallahi ya aika Bahagon Alin Tararan lahira, har yanzu bai ya dawo. Masu kallon mu, wallahi ya je lahira ya gano ana ɗan wake, amma ya dawo. Na Aisha mai damba kenan na ɓangaren gurin.
Wanda ya yi dama da fama, kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya, ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba a gawarta mai. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula mu yi gaba bawan.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Shagon Buda da kuma Fesal na Dogon Auta.
Kowane irin lokaci ina barin dambe. Masu son su yi dambe su taho su yi dambe. Tambuwal na kare abinda ba a yi na yi.
Tawagar Alhaji Audu wai Alhaji mai girma girma tafi dandakuwa Santirakin Baso magayakin Bardan Zazzau Suleja da tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari ake fafatawa.
Na karyata duk mai cewa zan ba da mota. Na karyata duk mai cewa ba a dambe. Kai ba ka Allah, kai baka ba mu kuɗi ba, kai baka taho da mu Musa Abuja ba. Kuma in ce ga abin da nake so ka ce ba a yi kai wa.
Shugabannin kudu da gurma da kenan na ƙasa baki ɗaya. To, wallahi Budan ya kaiwa Fesal na Dogon Autan hari, amma dai ina.
Wane ne kai? Kuma ina son mutane su gano na ƙare wannan page.
Duk wanda zai shigo a gidan dambe na ya ban ₦1000. In bai iya shi tafiya kai.
Habasha ta duk nan da ba a so
Ciwon ka in haɗa da
To masu kallon mu, wallahi shagon budan dai ya kai farmaki, shi ma Faisal ɗin yana
bai mutu.
kada ka taho ka ce za ka
ƙoƙarin ya kai farmaki.
Allah ka rake ba sanyi ba.
kar ka ce za ka buɗe min ido, ba a isa buɗe min ido ba ni abina.
Garkuwa. Mai gida ya ce mai ya ce ɗan sai ya dawo.
I look under the is my money, is my hand, is my planning.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kana ga sana'a ka, ina ganin wani zai zo ya fakin mashin wani ya caji mota, ga mai lemu nan ba, ga ɗan mai nan, ga shi nan naira guda sai an tashi ban haɗa mai sai na biya shi.
To. Ta sha ba mara. Allah ya ɗan
Kai ma dattijo akwai wani abu
To masu kallon mu,
Goga ba
taki da baka 2000.
ga dai wannan wasa nan, wallahi shagon budan yana nema ya farmaki Faisal na dogon auta.
Taimakon marayu to ina da haka ne. To in ban baka ba za ka je ba. Kai principal. Eh?
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, wallahi shagon budan dai nema yake yi ya hallaka Faisal na dogon autan, sai dai Faisal na dogon autan wallahi ɗan banzan yaro ne, za ka gan shi talau-talau kamar ba zai abin arziki ba, sai ka ga ya halaka mutum. Eh, to ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, wallahi Faisal ya cire hular shi. To, ga Faisal ɗin nan shi ma yana farmakar shagon budan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ayya! Ya masu kallon mu, wallahi shagon budan dai ya hallaka Faisal na dogon autan masu kallon mu, masu kallon mu. Ga dai wasa nan kuma an ƙara takewa tsakanin dogon Alasan da kuma Salim na wuta-wuta masu kallon mu.
Lafiya ƙalau. Kar nika ganin ka waƙan ma in kan matsa mai wallahi ka fara ta gaba. Wallahi. Wallahi in ni waƙa sai ta yi.
Dogon Alasan dai shine mai farin wando daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma Salim na wuta-wutan shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
Da banza kun gani ana ƙyale ku. Ni wallahi dan kallo na zai ma waƙa wallahi.
To ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza, komai na iya faruwa masu kallon mu.
Ya yi canji.
Dogon Alasan da kuma Salim na wuta-wutan.
Saura dambe guda ina Alasan, champion of the champion 2025, the best man of the time.
Eh, mai girma Yariman Hiliya ake fafata wannan wasa da shi da Bishir FKD, ko kuma Alhaji Ali Kwastan da shi da Abubakar Kalambaina, ko kuma wato Alhaji Inusa mai agogo da shi da Alhaji Sani Germany masu kallon mu.
He win the car after the prestigious of His Excellency the Executive Governor of Sokoto State.
Asaba wato Alhaji Babangida Asaba a bari ake fafatawa da shi da Alhaji Mustapha, ko kuma mai girma wato Gamba Marafa da shi da Alhaji Sani Mai Goro.
Wasilaye, ina yake? Zonan. Wasilaye, Zonan.
In mun koma kuma jihar Katsina, ana fafata wannan wasa ne tsakanin Nasiru Wamboyi da kuma wato ciyaman Alhaji Babangidan Goro Maɗa.
Ina Alasan? Zonan. Ina Alasan?
Eh, ko kuma Abu Baba Abu Sa'ad Mai Nato da shi da wato
To a yi mana dambe, ina jiran su kido da shi da mata yadda Alasan kawai Alasan.
To a zan yi shi.
Oga Banye, ko kuma Dakta na Jamus da shi da wato
Sama an gwaye ‘yan sanda.
wallahi Alhaji Ali Manaja.
Sai mutum ne ƙyale
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, gashi nan ana bakacen 'yan banza, gashi nan kowa yana ayya.
Shege, shege.
To masu kallon mu, alƙalin wasan dai ya ce babu kisa, a ƙara dawowa. Ga dai shi nan Salim ɗin ya ƙara juyowa suna fafatawa.
Wannan shi ne Alasan dogon bahagon 'yan sanda.
To ga dai wannan wasa nan.
To a ɗan dakata kuɗan wankan ya yi wallahi.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Dan uban ka kai gobe gobe wanka.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, dogon Alasan ya kai farmaki, shi ma Salim na wuta wutan ya.
To ku dan Na ɗai waɗanda su ne, ok, ba nuna da suke. Akwai wani bawan Allah da ya yi alƙawali cewa idan Alasan ya ci damben mota, idan Allah ya ba Alasan sa'a ya ci dambe na mota, zai ba Alasan ₦200,000. Alhaji Ali Mai Zinari ga ₦200,000 da ya alkawali cewa idan Alasan ya ci zai ba shi. Alhaji Usman Shagari shi ma ya ba da ₦100,000 a ba Alasan.
An ba da ₦100,000 a ba shagon shagon ni ga Alasa.
To, kwasira yadda kai zawara.
Na'am.
Duk abin da kowa ka son ka iya yayi, kada wannan abin ya dame ka. Shi Allah shi ya yi haka, kuma ina da yaƙini za ka unhwana, uwayenka su unhwana da wannan wasan da ka yi. Ka yarda da ƙaddarar da Allah ya baka. Kai kuma da ka ci ba wata dabara ta kai ba, shi Allah shi tun da mun kawara shi ya ce ka ba. To tun da ya baka, kai ma ka gode. Cikin kuɗin ga naka, ka ɗau 50,000 ka ba Kwasilai.
Matsa matsa. Alasan.
Wannan decision ɗina ne. A raba a ba Kwasilai 50,000 gaban kowa, ga 200,000. To ka riƙe duka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
A cikin kuɗin dai an cire dai na 50,000 za a ba Shagon Kosilaye.
To ga 50,000 Alasan ya ba Kwasilaye.
Na'am, gashi nan dai sun kai ga
Saƙunan ka gobe in Allah so za mu zo nan mu haɗu.
na'am.
To jama'a, mun gode ƙwarai da goyon baya da addu'a da an kai lahiya an ka gama lahiya. Allah ba shi kure. To mun gode ƙwarai.
Abinda Allah shi ne daidai.
Masu kallon mu,
Don ubanka kayan ka tafi, ina zuwa, ina zuwa.
a saurara.
Mutanen Sokoto sun soka. To tayi to. Eh, za a yi ajo shi ranar Asabar in Allah ya kai mu. Ranar Asabar za ka ga soyayya ta mutanen jihar Sokoto.
To masu kallon mu,
Kuma idan a ƙare Asabar ta sama, kai ma za mu yi maka ajo. Kai ma za a ga soyayya ta mutanen jihar Sokoto. Idan wata Asabar ta taho, za a yi mini ajo.
President Tambuwal kenan na Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Sokoto State. Kun dai ji bayanin da ya yi akan waɗannan madambata.
Wannan ya faru, Allah ya ba kowa. Kai kuma gobe akwai sakunan kana nan ba su ida kammala ba. Kai ma za mu zo za a yi. Gobe ka je Gwarayo ka mutu. A'a, ni in ta yi Gwarayo, ni shugaban ƙasa ka bin ka don profit. A sa min mai sai in shiga gaba ka biyo ni. To jama'a, mun gode ƙwarai.
To masu kallon mu, President Tambuwal ɗin kenan da shi da su Alasan Ogan Boyen da kuma Shagon Kosilaye masu kallon mu.
Ka tarwa.
Masu kallon mu, Alasan Ogan Boye kenan a gaban Abdullahi Ashafan ɗan gulbi, wanda ya nasara da cin wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ACIT. To masu kallon mu, ga Alhaji Sani Zurmi nan, ga kuma dakta, ga su Murtala Mai Jaki da sauran masoya, ga kuma ciyaman nan na wato Jamus na jihar Sokoto yana liƙa wa shi Alasan Ogan Boyen kuɗi, ga kuma wani masoyi nan again shi ma ya zara rafa yana lillika masa masu kallonmu, wanda ake wannan al'amari a dai wannan birni na jihar Sokoto. To masu kallonmu, Alasan Ogan Boye dai shi ne ya nasara na gasar wannan cin mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoton Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ACIT masu kallonmu. To masu kallonmu, ga shi nan dai masoya an yi ta a kan shi Alasan Ogan Boyen masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai Alasan ɗin nan a sunkuye masu kallonmu.
Kusa da ke na tuba, janareto ya kai, ko ke 100,000 ya bani. Alhaji Rabi'u Dakta, ko ke 100,000 ya bani. Na gode ma shehu ɗan sha,
Alhaji Usman Shagari kenan masu kallonmu.
Saboda lema.
To masu kallonmu, Alhaji Sani Wato Alhaji Sani Zurmi ne dai da shi da Dakta da kuma wato shi Alhaji Murtala mai jakin suke yi wa shi Alasan Ogan Boyen magana, ga kuma shi ma shagon Kosilayen nan duka a sunkuye a gurin waɗannan shugabanni na jihar Sokoton, duka sun haɗa su masu kallon. To, ciyaman na Jamus kenan ya haɗa Kosilayen da shi wato Alasan Ogan Boyan, nan kuma Alhaji Sani Zurmi ne da su Dakta da su Murtala mai jaki. Yayi. To masu kallonmu, duka dai ana waɗannan abubuwa ne, ga kuma Alasan ɗin nan da Kosilayen za su ɗauki hoto masu kallonmu. To ga kuma ga mai unguwa na shi ma ya shiga tsakiyar su, wato yana sun ɗauki hoto. Masu kallonmu, abin da ya gwani sha'awa a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallonmu.
Sorry. Wallahi ga dambe ake to ga wasu ma. To wannan dambe.
To masu kallonmu, autan biyar ne dai da kuma tsohuwar bataliya wadda bata har yanzu bata mutu ga baki ɗaya ba. Yalan Sikido da shi da autan biyar ɗin, wallahi Yalan Sikidon ya farmake shi, shi ma autan biyar ɗin kun dai san ɗan banzan yaro ne, shi ma yana ɗan lokaci, sai dai Yalan Sikidon kamar jaki yake, yadda kuka san ya ci naman jaki, wallahi ai ta jibgarsa bai faɗuwa, haka tarihinsa yake a dai duniyar dambe masu kallon mu. To ga wannan wasa nan, ga shi nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Yalan Sikido da shi da autan yan biyar ɗin masu kallon mu. Ga shi nan dai suna bakatan yan banza a birnin dai Shehun jihar Sokoton masu kallon mu. To ga dai autan yan biyar ɗin nan yana tsakiyar fili, Yalan Sikidon ya ƙi dawowa masu kallon mu.
An na sa mai hannu.
To gashi nan a Sha'aban yana wani ƙorafi kamar wato ya saka mai hannu a ido, gashi nan ya ba shi haƙuri.